Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Ga labarun al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Kotun tarayya ta soki matakin kashe maƙudan kuɗaɗe a sayan motocin majalisa. Rukunin farko na alhazan Kwara sun dawo daga Saudiyya. Hukumar Hisba ta Kano za ta yi gwajin lafiya ga waɗanda gwamnatin jihar za ta yi wa auren gata. 'Yan bindiga sun hallaka jami'an kiyaye haɗurra uku a Kebbi. Ga cikakkun labarin. Babbar Kotun Tarayya da ke Legas ta ayyana kashe Naira miliyan 110 da Majalisar Tarayya ta yi kan sayen motoci da alawus-alawus ga mambobinta da matsayin abin da ya saɓa wa doka. A hukuncin da mai shari'a Yelim Bogoro ya yanke, kotun ta ce kashe Naira miliyan 40 wajen sayen motoci 465 ga 'yan majalisu da kuma Naira miliyan 70 a matsayin tallafin alawus ga sabbin mambobi ya saɓa wa dokokin saye da sayarwa na gwamnati da kuma amana da aka ɗora wa hukumomin gwamnati. Jaridar Punch ta rawaito cewa ƙungiyar Serap ce ta shigar da ƙarar kan lamarin, inda kotun ta yi hukuncin cewa ya kamata a riƙa kashe kuɗaɗen jama'a bisa gaskiya da bin ƙa'idojin da suka dace. Rukunin farko na alhazan jihar Kwara guda 560 da suka gudanar da aikin hajjin bana a ƙasar Saudiyya sun isa Ilorin lafiya a ranar Lahadi bayan kammala ibadar hajji. Alhazan sun sauka a filin jirgin sama na Babatunde Egbedun da ke Ilorin cikin jirgin Max Air, inda suka bayyana godiyarsu ga Allah bisa nasarar gudanar da aikin hajjin. Alhazan sun yaba wa gwamnatin jihar Kwara da hukumar jin daɗin alhazai ta jihar kan ingantattun shirye-shiryen masaukai, abinci da sufuri. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kwara ta kuma sanar da cewa ana sa ran rukuni na biyu na alhazan zai iso ranar Talata, tare da tabbatar da cewa an kammala duk shirye-shiryen tarbarsu cikin kwanciyar hankali. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta sanar da cewa za ta yi gwajin lafiya ga mutane kusan 3,000 da suka cika fom ɗin neman gurbin shiga auren gata da gwamnatin Kano za ta yi musu a nan gaba. Mataimakin babban kwamandan Hisba, Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai. Yana mai buƙatar waɗanda suka nemi shiga tsarin da su je ofishin Hisba a ƙananan hukumomi 24 na jihar domin duba lafiyarsu. Cututtukan da za a duba sun haɗa da ciwon HIV, hepatitis B, ciwon sanyi da genotype. Bisa kulawar ma'aikatar lafiyar jihar Kano da wasu masu ruwa da tsaki. Wasu ƙungiyoyin ci gaban mata da kuma tabbatar da samar da ruwa mai tsafta, wato Water Aid tare da WUDAS a jihar Bauchi da ke arewa maso gabacin Najeriya sun yi amfani da ranar kula da al'adar mata wajen koyar da ƙananan ɗalibai mata hanyoyin tsaftace jikinsu lokacin al'ada da kuma horar da su hanyoyi uku na dogaro da kai. Wakilinmu na jihar Bello Ɗan Hajiya Misau na da ci gaban labarin.
An dai ƙirƙiri gudanar da bikin ranar al'adar mata a shekara ta 2013, kana aka fara gudanar da bikin a shekara ta 2014 da zimmar kawar da ƙyama da kuma wayar da kan 'ya'ya mata ta yadda za su tsaftace jikinsu yayin jinin al'ada. Taken bikin na bana dai shine kawar da abubuwan ƙi da kuma wayar da kai. Sai dai fa wasu ƙungiyoyi a nan jihar Bauchi sun yi amfani da wannan rana wajen wayar da kai ga ɗaliban makarantu, malaman makarantu da ma al'umman gari ta yadda za su isar da waɗannan saƙonni da ma koyar musu da sana'o'i na adikon zamani na mata.
Wadda za a iya wankewa kana a sake amfani da shi, sabulu da kuma man shafawa. Ƙungiyoyin da suka jagoranci bitan da horaswan tare da tattaunawa sun haɗa da ƙungiyar nan ta ci gaban mata, waton WODAS, da kuma Water Aid, waton wata hukuma da ke kula da tsaftar ruwan sha da kuma tabbatar da kyawun muhalli. Da yake ƙarin haske kan wannan taro, Alhaji Usman Ilyasu da ke zama ɗaya daga cikin coordinatoci na wannan ƙungiya ya ce sun yi amfani da wannan ranar ne wajen taimakawa 'ya'ya mata su samu su dogara da kansu.
Maimakon kullum ana sayan abun nan, wasu yanzu magidantan a sayan pad sai a ɓata da mace. To amma yanzu an koya musu za su koya simple one kuma wanda za su dinga yin shi suna maimaita yi da shi kuma amfani da shi. Wato in suka yi ya wanke suka gama, sai su wanke shi da omo, su sa a gwada, an gwada musu za su wanke shi su shanya shi a rana ya bushe. Sannan kuma har yanzu an koya musu wasu ɗabi'u na tsafta, halaye na tsafta wanda a da can ba su san da shi ba, yanzu an gwada musu.
Ko me jawo hankalin waɗanda ke bada horo ga wannan taro inda suka koyar da matan yadda za su yi adikon mata, wato pad? Wannan tambaya ce da muka mika ta ga Lasu Galadima Bako da ke zama jami'a daga hukumar WODAS.
To, mu dai majorly muna abun nan na da ya shafi WASH ne, water, sanitation and hygiene. Sannan kuma menstrual hygiene is basically part of it. So mun yi wannan ne mu commemorating, wato murnan ranar al'ada na duniya na gaba ɗaya. So saboda haka shi yasa aka wannan don a koyar wa yara. So da dama, da yawa daga cikin yaran nan sun fara al'adan ba su san me ya kamata su yi, yadda za su yi su tare jinin ba, tsaftacewa da sauransu.
Isar da irin waɗannan saƙonni dai ga al'umma bayan kammala irin waɗannan bitoci na daga cikin abin da ake dubawa. Sai dai a cewa ɗaya daga cikin jami'an da suka horar da wannan ɗalibai mai suna Malama Fatima Abdu, wato Malama Jana, sun yi dukkan mai yiwuwa domin zaƙulo yaran.
Gaskiya an bi ta hanyar principals ɗinsu, dama already suna da wani club ɗinsu, ana cewa club ɗin Environmental Health Club. So sai daga ciki sai aka ɗauko ɗalibai uku uku, aka ɗauko kowane makaranta, community ma, saboda su ma suna bukatan ilimin, sai aka sake ɗauko mutum biyu daga community, sai aka zo sai aka haɗa, sai aka musu wannan training.
To shin ko za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Ɗaliban da suka halarci wannan bita sun ce sun koyi abubuwa da dama.
Na koyi yadda ake haɗa shampoo da kuma mai da kuma reusable pads.
Koyi yadda ake haɗa pad, na koyi yadda ake haɗa sabulu, na koyi yadda ake haɗa mai, man shafuwa.
Za dai a iya cewa irin wannan horaswa zai taimaka gaya wajen taimakawa rayuwar 'yan mata ta hanyar samar da hanyoyi na tsaftar jiki da kuma hanyoyin dogaro da kai. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Ɗan Hajiya Misau.
Wasu 'yan bindiga sun yi ajalin jami'an hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa uku a hanyar Tsamiya zuwa Illo da ke ƙaramar hukumar Bagudo a jihar. Rahotanni sun ce jami'an suna kan aiki ne lokacin da maharan suka tare su. Shaidu sun bayyana cewa jami'an sun yi ƙoƙarin tserewa, amma 'yan bindigar da ke kan babura sun bi su har suka hallaka su kafin su samu mafaka. Lamarin ya sake tayar da hankalin jami'ai kan yawaitar hare-haren da ake kai wa jami'an tsaro a yankin. A martaninsa, Gwamna Nasir Idris ya kira taron gaggawa na tsaro tare da jaddada ƙudurin gwamnati na daƙile matsalar tsaro da hukunta duk wanda aka samu yana taimakawa masu aikata laifuka. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin na yi sallama da ku, bar na tuna muku da muhimman kanunsu. Kotun tarayya ta soki matakin kashe maƙudan kuɗaɗe a sayan motocin majalisa. Rukunin farko na alhazan Kwara sun dawo daga Saudiyya. Hukumar Hisba ta Kano za ta yi gwajin lafiya ga waɗanda gwamnatin jihar ta yi wa auren gata. 'Yan bindiga sun hallaka jami'an kiyaye haɗurra uku a Kebbi. A madadin abokan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.